Jarabawar da Idris Mai Wushirya, shahararren ɗan TikTok, ya faɗa darasi ne ga sauran masu neman duniya ko ta halin kaka. Yana daga cikin wulakancin da Allah Subhanahu wataala yake wa mabiya san duniya shine jarabe su da wani abun kunya wanda duniya za ta yi ci a kai, wanda su ba za su taɓa lamuntar wannan abun a matsayin matsayi ko daraja ba. Wannan shi ake kira da garin neman gira an rasa ido. A lokacin da Idris Mai Wushirya ya bayyana yana rawa tare da ita wannan wada da nufin neman kuɗi, ƙarshe dai hakan ya tike da shi ga shari'a da zuwa prison. Wannan wani kaskancin ne. Bayan nan kuma sai gashi an lazumta masa aurenta, wanda hakan ya yawo a faɗin duniya, wanda shi ma wani kaskancin ne. To a ƙarshe dai Idris Mai Wushirya ya bayyana a cikin wani takaitaccen bidiyo yana ikirarin cewa tursasa masa aka yi aure ta. A taƙaice dai babu dalilin da zai sa ya so ta, wanda dama ɗabi'a tana hukunta akasin haka. To amma zai yi ne saboda tsoro. Ana kallon wannan magana ta Idris Mai Wushirya a matsayin wata magana ce da aka lakanta masa ya faɗa, kasancewar lauyoyinsa tuni da wasu sun fito sun fara ikirarin cewa wato abin da kotu ta yi na tursasa masa auren ita wannan wada abu ne da bai dace da doka ba. To da haka ne fa ya fito yake jaddada cewa zai yi ne saboda tsoro.
To, assalamu alaikum jama'a, gurguje barkanmu da warhaka. Wanda kuka sani ni ne Ashir Idris Mai Wushirya. Kamar yadda kuka sani, wasu nan abubuwan da suke ta faruwa na wannan sabgar tsakanina da yar guda ɗaya wacce muke videos na comedy da ita, akan kuskuren da ya biyo kan layin aikin mu, aka neme ni daga sanso, aka kira ni, aka ce min in je, dan ni ba kamo ni ma aka yi ba, aka ce in kai kaina. Na je na kai kaina. To an akan za a yi adalci, za a yi min sassauci, saboda sun gani sun ce abin bai wani wannan ba, kawai dai za a dan gyara min ne, tunda na ga akwai wa'anda da dama sun yi wani abin da ya fi ma wannan din, kuma aka ɗaga musu kafa, ban ga an kai su wannan ba, aka wuce gurin aka yi. To amma ni na ban san me yasa ya haka ba. Dan haka wannan magana da ake ta maganar aure, wallahi ko lauyoyi na ba da wannan ɗinsu na amsa zan yi aure ba, saboda sun san bana so. Kawai saboda ni gaskiya ina na ji tsoro ne akan wannan kes ɗin, saboda an nuna za a min wannan, za a yi min abu wanda dai ba na tare da na an tozarta ni ko wani abu ba. To su kuma ƴan uwana abin da suke ta wannan, in ma aure zan yi, su me rayuwarsu? Kaf gidanmu ne ƙarami, ya za a ce za a yi min auren hukuma ko wani abu, har abokai na su fara min dariya, ko ana min ga an min auren dole in zo in ma firgici wadda zan yi nadama abin da wanda ya fi wancan. Kuma maganar kuɗi na contribution da ake tarawa wasu, ba wani sisi da ya zo gurina ko na ce a bani. Don haka duk wani wanda ya san ya tura kuɗi ta hannun kowaye, to wallahi ni dai ba da yawuna ba. Kuma waɗanda suka san sun karɓi kuɗi ma, ni na sadaukar da wannan kuɗi ga gidan marayu ko kuma a kai prisoneroni a raba musu, a siya musu wani abin. Amma ba wani kuɗi. In ma aure ne wannan, Allah ya yi zan yi ko kuma za ta yi, kuna da yancin da zan fito wannan in gaya muku, in ce in kuɗin da zai iya taimakon ta ya taimake ta, tunda abar taimako ce. Yarinyar nan tana cikin wani hali, ba gata gare ta ba sai Allah, sai jama'ar gari da Allah ya dora suke tausaya mata. Ni ma kuma tausayi ne yasa na janyo ta jikina. Kuma ina godiya da hukumar Malam Aminu Daura, saboda ko ubana ne yake kan wannan kujerar, wallahi iya abin da zai min kenan. Ya fahimce ni, ya min nasiha, ya yi min menene abin da na gagara samu a baya. Kuma ita ma alƙaliyar da ta yi min shari'a akan wannan kes din, ina godewa sosai, saboda da farko wallahi da muka je ofis ɗinta da muna da tana min wannan, da tana alƙalancin a lokacin, wallahi tallahi cikin raha da farin ciki komai haka take yin sa. Bata ɗauki abin a wannan ba, kawai dai ta nuna za ta min wannan, tunda ta gana amsa laifina, ta ce ta min sassauci. To sai kuma daga baya abin sai ya zo ya canza, amma ni kaina na san ta min wannan, kuma ina godiya yawa. Kuma ɓangaren wai kuɗi da wasu ke tara, wai ana cewa an kai wani, wallahi duk wanda aka kuka ɗau kuɗin kuka ba su, wallahi ko dai su kai gidan marayu ko su kai wannan, amma dai cinye kuɗi za su. Ni dai ba ni da alaƙa da wannan. Ba ku gani a page ina na sa na ce zan yi aure ba, ba ku gani na wannan ba. In ma aure zan yi, ni yanzu ina da raɗin kaina, in Allah ya sa na ga dama ina da son zan yi auren, sai in sa ƴan uwana sai su a wannan lokacin da kaina, sai ku ji na fito ne muku bayani. Amma ni yanzu ba ni, wallahi tsoro ne gaba ɗaya ya sa a wannan kes ɗin, kuma ban bi shawarar lauyoyi na ba, tunda sun ce kar in amsa, suka ce kar ka zo kai abin da na dama za ta biyo rayuwa. To gashi dan ƴan abokaina ma kaɗai sun ishe ni a yi min gori ana cewa na je na auro, an min auren dole ko wani abu. Sai na ga ƙara a ce ko ba ko santa nake, ƙara a ce iyayenta, ita ma yarinya kuma ba ta so, ta ce ya kamata a ce ita ma yadda ake auro kowace ya, a je ita ma auro ta a gidan iyayenta. Wannan shine abin da na sani. Don haka jama'a masu fatan alkhairi da masu shiga addu'a da masu meye da masu taimakon ma na kuɗin dan su taimaki yarinyar nan, wallahi mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Kuma kuskure da muka yi, muna ƙara bawa mutane haƙuri akan waɗansu abubuwa wanda insha Allah ba ta ƙara faruwa ba. Kuma muna godiya sosai sosai ga wannan babbar hukuma. Kuma ni wallahi ko shi wanda ya ƙara yi wannan, wallahi ni ban san shi ba.
An ce min dan fim ne, na ce ni to yan fim in dai ba na yanzu ba wallahi ban san kowa ba, sai irin sababbi. An ce tsofaffin yan fim ne, sai aka ce min ma kwanan nan ai sun yi waƙa da Aciya, wace ce? Na manta. To kun gani, wallahi ban san shi ba. To sai na dinga tunanin to da na san shi ma shine zai in ce ko dai na taɓa mai wani abu, kuma na san ban taɓa mai wani abu ba. To ban ma san shi ba, ashe wai shi ma tsohon ɗan fim ne, shine mai ƙungiya. Ni na zaci wallahi gwamnatin jihar Kano ce a ce shi wannan, kuma ni da kuma dama Malam Aminu Daura shi ya fara sa a kira ni. Ni kuma ganin wa'ancan sun riga fara kira na, sai na fara zuwa gurinsa. Amma inda haka na san wannan abin ne zai faru, ai kwamma in tafi kai tsaye gurinsa, na san hadisai ne zan sha da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu mai musguna min. Kwana na 20 a rufe akan wannan case din ana ta yi. To yanzu cikin ikon Ubangiji ni dai ina godiya ga wannan kotu da kuma wannan ƙungiya ta Hizba. Allah ya ci gaba muku da jagoranci yadda kuke kullun sabalan akan ayyuka. Gashi nan ana ta yi akan aure tunda na je kisa-kisan da ake kenan, su gyara aure, su yi sulhu, su yi me bai san komai ba wallahi a rufe aka je mai da shi. Shi wannan tsohon ɗan fim ɗin dai da kuka ce aka ce mene, eh shine ikai. Ni kuma ba ni da ikon yin magana. Mu ba masu kuɗi ba ne, kuma mu gidanmu ba 'yan siyasa muka sani ba wani wanda muke, amma da ke Allah almusawwir sai ya turo nasa wannan din. Alƙaliya kuma abin da ake so ta yi min kuma mata wallahi wallahi ta tausaya wa rayuwa ta ce tunda yaro ya amsa babu wani abin da za a yi na wani wannan din shi. To sai daga baya kuma sai abu ya canza. Don haka magana kuɗi wallahi duk wanda kwasan kun ba wani kuɗi ya baku kuɗin ku, za ku je ku karɓi kuɗi ku riƙe.
Kawai ina buɗe ido na kallon mutum yana fita daga ɗaki, kuma ban san ko shi waye ba, kamar kuma sai na ga kamar ya fita daga daidai inda na aje waya na, sai kawai na bi shi da gudu ina ihun ɓarawo, shikenan sai muka cafke shi.
Kawai ina duba inda na sa caji na waya na, sai na ga ba wayan a gurin. Sai na ce to yanzu kuma da me za a nemi taimakon ga yarinya can tana ihu? Sai ji tana cewa ina za ka da ita, ina za ka da ita? Sai na ce to ko kuma an zo tafiya da mutane ne. Kai, sai na koma na ce bari in tsaya. Can kuma sai yara suka zo suka buga min ƙofa suka ce to mama ki fito, barawo ne a cikin gida kuma gashi an kama shi.
To masu bibiyan mu yanzu wannan baiwa Allah da ta fara magana sunanta Hajiya Aisha Abubakar, ita ce shugaban gidan Zulfat Foundation. To babban abin da zai fi baku mamaki maganar nan da ake wai barawo a hannun mata. To wani yaro ne wanda aka ɗauka gadi duka idan kuka ga kamar da kuka gare shi bai wuce shekara 10 sha wani abu zuwa 20. Mai suna Muhammad Nasir daga Gwarzo yake jihar Kano. To abin da ya kawai da ya mamaye su anguwa an saba da shi yana gadi a maƙotansu, kawai sai ya tashi ya tsallaka musu gida ya ɗauki musu wayoyi da atamfofi da power bank. To abin da ma zai baku mamaki kamar wannan maganin da kuke gani da karu har da shi yake amfani da shi, amma duk da haka ya shiga hannu. To ita Hajiya Aisha Abubakar ita ce wadda take da wannan gida, mun zanta da ita ta muna bayanin yadda abin ya kasance.
To mu dai abin da ya faru cikin dare, kawai ina bacci kawai sai na ji ihu. Yarinya na tana ihu tana ɓarawo ɓarawo. Sai na tashi, ina tashi a firgice ni ma sai na ce kai bari in nemi waya saboda na ji ihun yayi yawa. Na ce in ɗauki waya ta in fara yin waya ni ma in kira jami'an tsaro kuma dai da yanda zan yi bari ne. Kawai ina duba inda na sa caji na waya na sai na ga ba wayan a gurin. Sai na ce to yanzu kuma da me za a nemi taimakon ga yarinya can tana ihu? Sai ji tana cewa ina za ka da ita, ina za ka da ita? Sai na ce to ko kuma an zo tafiya da mutane ne. Kai, sai na koma na ce bari in tsaya. Can kuma sai yara suka zo suka buga min ƙofa suka ce to mama ki fito, ɓarawo ne a cikin gida kuma gashi an kama shi. To shine sai na fito, ina fitowa na zo na samu yarinya na fata kama shi ta riƙe shi tamau yana ƙoƙarin dai ya ƙwace haka a gurin gate. To shine sai na ga abu kuma haka a cikin aljihun shi haka, na ga aljihun shi yayi nauyi. Sai na ce to kuma ga aljihun shi ma ga abu mai nauyi. Sai aka sa hannu a cikin aljihu sai aka ga ashe kuma power bank ɗina ne a cikin aljihun, sai suka cire. Suka ce wayoyi ya ɗauka ya shiga ɗakin ta ne ya je kunna mata fitila don takan kashe. Kuma a jikin wayanta ɗin ta sa karatun Ƙur'ani ne tana ji. Bacci ya kai kama ta, da ya tafi ya zare haka sai ta buɗe ido, tana buɗe ido ko sai ta ga zai fita. Shine dalilin da yasa kenan ta biyo shi da gudu. To a cikin wayoyin ya ma shiga kuma ɗakin yara, nan ma ya ja kwasan nan ma ya ɗaukan musu waya, sannan kuma ya haɗa da atamfofi na haka. Dan ko da na fito lokacin da na fito da sauri na ga atamfofin lokacin da aka biyo shi da gudu inda ya watsar da su. To ka ji abin da ya faru. Shine muka kama shi nan, tunda mai gadi ne na nan kusa da mu, yana gadi ne a makwabtan mu, an riga an san shi. To su ma ihun da suka ji makota dai suka shishigo, shi ma mai gidan da yake gadin ya gan shi, abin ya bashi mamaki. Aka ce ta ina ya hauro, ya ce ta saman ɓangaren ɗakin mai gadi ta nan ya shigo cikin gidan. Aka dai mai tambayoyi iya bakin gwargwado, ya ce to atamfofi ga inda ya ɗauka, ya ɗauka ne a falo, wayoyi kuma ɗaki ɗaki ya biya dinga ciccirewa. To abin da ya faru kenan. Kuma na gan shi duk ya ji ciwo, na ce ya aka yi, shi ne cewa gurin fita ne ya zo zai fita, ya ruɗe ya rasa yadda zai diya yanyanke jikin shi da jikin gate ɗin.
Abin da ya faru kenan, yanzu gashi nan dai muna tare da shi ana.
Kun san shi kenan?
To an san shi, ni dai ban taba ganin shi ba, saboda ni ban ma san masu gadin layin ba, ni ban san shi ba. Amma ina fitowa suka ce sun san shi, mai gadin makwabta ne. Kuma shi ma mai gidan ya zo, tabbas ya tabbatar da mai gadin gidan shi ne. Shi ne sai aka fito da jakar shi, ya ce to a dudduba, saboda kwanan nan muna ta rasa abubuwa. Spare tire na motocin mu guda biyu babu su, ba a gani ba. Shekaran jiya nan haka nake ta faɗa, nake cewa to me ke faruwa a gida, a ce ba a ga wannan ba, ba a ga wannan ba, barna ta yi yawa. To yanzu kuma sai gashi ya zo ya biyo dare ya kwakwashe, ya hada da zannuwa ya kwashi.
To yanzu wannan kuna gani kenan idan mutane za su ɗauki masu gadi su tabbatar waye ya kamata su ɗauka cikin.
Gaskiya gaskiya, tsakani da Allah ya kamata a dinga yin bincike, saboda ƙarshen ta kai zaka je ka ɗauko ba zai maka a gidanka ba, kuma zai dinga faɗa makota yana yi. Yanzu kaga wannan da ya fita, kaga da ya cuci mutane, saboda babu yanda za a yi ma a nuna shi a ce ai mai gadin can gidan, tunda in ba a gan shi ba babu yanda za a yi. Za a zo ne a ta mana jaje, kila har da shi ma za a shigo ana jajen. To amma da yake kuma Allah cikin ikon shi ya hana mutane a sha wahala kuma a zargi wasu, sai gashi shi an kama shi.
Kuna gani a tunanin ku irin wannan hali da ake ciki na matsalar rashin tsaro za a iya kawo mai gadi ma za a iya ɓata haɗa baki da shi ya ba da information ɗin yadda kake ma a zo a kashe ka?
Sosai ma kuwa mana, sosai ma kuma da tunda kai ka ɗauko mutum ka kawo shi cikin gidanka, ba abin da ba zai iya faruwa ba a wannan lokacin. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske idan mutum zai ɗauki mai gadi, tsakani da Allah ya dinga yin bincike, yana gane waye ma ya ɗauko, saboda gudun irin wannan. Yanzu dai kaga duk da ke dai ba a gidan da yake gadin ya ba, makota nan ya shigo ya mana, ai kaga shi ma kanshi mai gidan ba zai ji daɗin wannan abin da ya aikata ba, bai ma ji daɗin ba gaskiya.
Yanzu wani mataki za ku ɗauka a kai?
A mu yanzu za mu danka shi daga jami'an tsaro, za mu kai shi police station, su suka san kuma yadda za su yi da shi.
To daga ita ne wadda ta yi ƙoƙari ta kama ɓarawon, wadda kuke ji tana ba labari ‘yarta mai suna Asma'u Nasir. To ta muna bayani yadda ta yi ta cafke ɓarawon da kuma mazantaka da ta yi ta cafke wannan ɓarawo.
Kawai ina buɗe ido na kallon mutum yana fita daga ɗaki, kuma ban san ko shi waye ba, kamar kuma sai na ga kamar ya fita daga daidai inda na aje wayana. Sai kawai na bi shi da gudu ina ihun ɓarawo. Shikenan sai muka cafke shi.
Shin a lokacin me ya ɗauka?
Wayoyi ya ɗauka.
Wayan waye ya ɗauka?
Ya ɗaukan min waya, ya ɗauka na ƙanina, ya ɗau na mamana, ya ɗau power bank kuma.
Lokacin da misalin ƙarfe nawa ne?
4 ya kusa yi.
A lokacin da kika ji shi, kina bacci ne ko idon ki abu?
Ina bacci ne kawai, na buɗe ido na ga mutum yana fita daga ɗakin, kuma dai ba ɗan gidanmu ne ba. Shi ne.
To kin bi shi ne a wannan lokacin?
A guje na bi shi.
To da kika bi shi sai kika yi?
Sai shi ma ya ruga, sai muka yi gudu zuwa gate, yana ƙoƙarin buɗe gate ɗin sai na cafke shi. Shi sai sauran masu gadi da ƙanina sauran suka fiffito hakan. Shi ne aka kama shi.
A lokacin da kika fito kika sabke shi, baki ji wani tsoro ko a ce akwai makami a hannun shi ko kai ya zo ya ji miki rauni ba?
Gaskiya ban, I don't know. Ban sani ba. Ban sani ba, kawai dai ya ban wayata. Sai ya hiddo wayan ya wullar. Ya ce gashi nan. To ni kuma sai na riƙe shi, aka je aka taso mamanmu, ko da ta zo ashe akwai sauran abubuwa ma jikin shi. Sannan aka hiddo sauran.
Dama ana muku wannan ko shine na farko?
Wannan dai shine na farko.
To shin baki ji wani irin koko kin yi dai ta cewa inda an ce in aka shigo kai ma ka kare kanka yasa a matsayin ki na mace kika yi ƙoƙarin riƙe shi?
A gaskiya ban sani ba, ban yi wannan tunanin ba. Kawai dai da dai na tashi na kalla ɓarawo, kawai na dai san ɓarawo ne. Shikenan.
To shi ma wannan bawan Allah mai suna Muhammad Nasir da wanda ya zo daga Gwarzo daga gadi ya yi ƙoƙari ya shiga wannan sace-sacen, shi ma ya muna bayani ta yadda ya yi wannan sace-sacen.
To yanzu gashi mun ganka a tsare, me kai?
Sata ne.
Satan me?
Wayoyi.
Wani gida ka shigo yin sata?
Gidan maƙwabta.
Garin ya aka yi ka shigo gidan?
Haurowa ne sama.
Ta ina ka hauro?
Ta sama.
Ta sama ina?
Wajen ɗakin mai gadi.
Ta yaya ka samu ka auro? Wani abu ka hau koko ya aka yi ka hauro?
A'a, ba abin da na hau.
Misalin ƙarfe nawa ka shigo?
Misalin ƙarfe 4.
4 nawa shi?
Na asuba.
Na asuba. To shin da ka shigo da me da me ka ɗauka?
Na ɗauki wayoyi da power bank da turmin zannuwa.
Wayoyin guda nawa ka ɗauka?
Wayoyi guda uku.
Da garin ya ka shiga cikin ɗakin?
Ɗakunan a buɗe suke.
Da ka shiga a ina ka ga wayoyin?
Suna caji.
Waya na farko yana ina ka gani?
Wayan farko shine na Hajiya.
Shine ka ɗauka a ina?
Shine na ɗauka.
Yana me?
Yana caji.
Shi kuma na biyun fa?
Na Abdurrahman.
Shi kuma a ina ka ɗauka?
Cikin ɗakin shi yana caji shi ma.
Na ukun fa?
Na uku cikin
Cikin ina?
Cikin ɗaki shi ma.
Shi kuma yana mai waya?
Yana caji.
Shin ka taɓa shiga ɗakunan ne koko ya aka yi ma ka san ɗakunan kuma ina suka ajiye waya?
Ban taɓa shiga ɗakunan ba.
To shin lokacin da ka shiga suna bacci ne koko garin ya?
Eh.
Su kuma wa'annan atamfunan a ina ka ɗauka?
Cikin falo na ɗauke su.
Shi kuma ka ɗauki guda nawa?
Guda uku.
Daman wannan shine karo na nawa kana shigowa kana wannan sata a wannan gida?
Karo na ɗaya kenan.
A can baya kamar irin me da me kake ɗauka?
Eh. Kaman Waya nake ɗauka.
Sace-sace da kake. Waya kake ɗauka?
Eh.
Ko a can garin?
Eh.
Idan ka ɗauka wa kake kai mawa?
In na ɗauka ina saidawa ne.
Nawa kake saidawa?
Ban taɓa ɗaukan babban waya kamar wannan ba, sai dai in ɗau ƙarama.
Eh, ƙaramar nawa kake sayarwa?
Ƙarama ina saida shi kamar 10,000 haka.
To amma wannan wayoyin kamar nawa ka bashi kuɗi za ka je ka sayar a baka?
Waɗannan wayoyin ban ma san inda zan je in sayar da su ba.
Ba ka ce wancan in ka je ai ka san ina kake siyarwa.
Ba a nan garin ba ne ba.
A wani gari ne?
A garinmu ne.
To shi ma wannan can za ka je ka siyar?
A'a.
To su kuma wannan atamfunan fa?
Waɗannan atamfunan ba sai da su zan yi ba.
Me za ka yi da su?
Da zan ajiye su ne zan ba mama na.
Kana da mata ne?
A'a.
Amma iyayenka sun san irin abin da kake yi a can garin?
A'a, ban sani ba.
A can an taɓa kama ka?
A'a, ban sani ba.
A na ce can garin satan da kake an taɓa kama ka?
A'a.
Wannan shine na farko? To amma mun ga wani layoyi da kake amfani da su da kuma wasu magunguna, su kuma na
Waɗannan magungunan ba magungunan wannan ba ne, maganin basir ne wannan magungunan.
To shi kuma waccan layan fa?
Shi kuma wannan ba laya ba ne, guru ne wannan.
Eh, to guru na menene?
Guru ne dai kawai dai.
Eh, na me? Hmm? Na ɓatar da kama ne ko ka aganka ko menene?
A'a, ba na ɓatar da kama ba ne ba.
Na menene? To gashi yanzu an samu nasarar kama ka. Ya ka ji abin a ranka?
Na ji a raina ban ji daɗi ba. Yanzu abin da nake so a mini ba lallai in za a iya ba.
Me kake so to ama?
Haƙuri nake so a mini.
Wannan ciwon da muka gani a jikinka garin ya aka yi ka ji shi?
Na zo fita ne na buge.
A ina ka buge?
Da ƙarfe na buge ƙarfen gate.
Ok, kai ka ji ma kanka ciwo ba wani ba ne ya duke ka?
Eh.
To al'umma, kullum abin da muke magana akai, kowa ya zama mai ba kan shi tsaro ta ƙoƙari da zai. Yanzu wannan yaron an riga an yarda shiga shi ya shiga ya yi wannan ɓannan. Daga ƙarshe dai wannan yaro dai ayi ƙoƙari an miƙa shi gurin jami'an tsaro. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.